جليت قبل سباقهم، ولكنني جليت قبل سباقهم، وقد نلت تبريز الكرد لأحمد.
Shehu ya ce sai dai su sani cewa ni na riga na ɗaukaka tun kafin tasowarsu. Hakika na samu tsirewa dukkanin tserakuna a cikin halarar Muhammadiyya zuwa ga Annabi Muhammad.
Nasarar mu mafi girma ita ce mun fara a bana kuma abu yayi. Duk wanda ya shiga ciki mai nasara ne. Mutum 29 su ne daga waɗanda suka ba da sunayensu suka samu halarta kuma suka fafata cikin wannan gasa. Ga baki ɗayansu da ƙeta Ansaruddin Tijjaniya za ta ba kowa certificate shaidar cewa ya halarci wannan gasa, an yi ta da shi ko ta samu da mutanen suka cewa ya halarci wannan musabaka kuma an yi ta da shi. Amma a haka za a ware gwaraza guda uku masu martaba ta farko da ta biyu, ta uku. A wannan ware martaba, alƙalan nan guda biyar, kowannensu da takarda a gabansa, kuna lura, yana lura kowanne akwai abin da ke kula da shi. Na ce akan abubuwa uku aka auna abubuwan da aka yi a nan karasukan da aka yi. Abu na farko, hadda. Idan aka jawo mutum inda aka ja masa, an je yana ta karantawa tartiban ba gargada, bai akasa wani baiti ya ɗauko nan ƙasa da shi ya dawo da shi sama ba, domin shi wanda yake kula da wannan ba da cin diwani. Kana canza wani diwanin guri ya sani, wani baitin guri ya sani. Saboda haka yana nan yana kula. Abu na biyu shine pronunciation da kuma kiyaye ƙa'ida ta Arabiya. Ya kake karantawa, daɗin muryar da yadda ka launata baitin, domin larabci kuma waƙa ce, ana son a ji mai daɗi. Sannan kuma kiyaye ƙa'ida wajen furta. Abu na uku shine amsa tambaya ta auna fahimta. A wayannan abubuwan uku, kowanne ɗaya da maki 5 ne in ka ci gaba ɗaya. Saboda haka gaba ɗaya majmu'ar za su zama maki 15 akan haka aka auna kowa. A ciki alƙalan nan, inda za ku gane cewa ɗan dattawa ne kuma adalai, mutum uku ya kamata mu samu, na ɗaya, na biyu, na uku. To amma saboda tun da lambobi suke amfani, maki suke bayar, an kai an kawo, sai da aka samu wani position ɗin wanda mutum biyu sun yi kan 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 a kansa, wani ya kasa fin wani. Saboda haka wannan position ɗin, duk da ba haka jam'iyya Ansaruddin ta umarci kwamiti ya yi ba, amma kwamitin alƙalai ya ce shi ya dage akan lalle wannan position ɗin mutum biyu ne a kai. Ansaru ta san yadda za ta ba mutum biyu kyauta a wannan position, saboda ba wanda ya kona a cikin. Ni a matsayin na ce a kira su a kuma yi musu dan ɗaya wuce da suka ce ba su yarda ba. An riga an kara na ƙarshe kuma haka ba. Saboda haka muna roƙon management za ta amince da wannan, domin abu da alƙalai suka tabbata ke.
Noted.
Okay, thank you. Zan karanto sunayen mutanen wanda na kira.
Nan ma shugaban tsare-tsare ga baki ɗaya ce a masa kwamiti ya ce approve.
Za su yi. Mun gode. Thank you very much, chairman. Mun gode cewa chairman Sheikh Dr. Nuru Murtala yana zaune kuma ya zartar da wannan abu da kwamitin alƙalai suka yanki. Zan kira wasu sunayen waɗanda suka yi nasara, kuma yana fata wanda na kira ɗin nan ya fito nan domin jama'a su shi. Ko da yake ba yau ne za a ba shi kyauta ba kamar yadda aka faɗa, sai a taron gobe, amma duk da haka za a so a gaishe. Kuma sannan wanda ya zo na ɗaya, ina roƙon sakatare zai ba shi ko da minti 2 ya karanta mana diwani domin mu
Insha Allah.
A wanda suka zo na uku mutum biyu ne. Waɗanda suka zo na uku mutum biyu ne. Akwai Mustapha Hamza daga jihar Zamfara.
Allahu Akbar.
Malam Mustapha Hamza daga jihar Zamfara ya zo na uku da maki 13.
Allahu Akbar.
Sannan akwai Muktar Jibril daga jihar Kaduna.
Mukhtar Jibril.
Muktar Jibril na Kaduna ma. Muktar Jibril, jihar Kaduna, yana kusa? Ya zo na uku da maki 13. Gashi na
Allahu Akbar. Mukhtar Jibril shi ma ya zo na uku
da maki 13.
Da maki 13.
Da Mustapha da Muktar makin su ya zama kan kan kan, da haka su ne suka zama na uku.
Masha
Gashi yana fitowa. Sai wanda ya zo na biyu, Malam Mahmud Gwagwa daga Abuja FCT.
Allahu Akbar.
Malam Mahmud Gwagwa Abuja shi ne ya zo na biyu da maki 14.
Allahu Akbar.
Ga malam yana fitowa.
Allahu akbar.
Sai Allah ya kai mu za su karɓi kyaututtuka. Na uku za su karɓi kyautar Shehu Muhammad Al-Aqib Nasir radiyallahu anhu. A gobe za a bayyana me kyautar. Amma ina gaya muku, kyautar nan ba da wace. Wanda ya zo na biyu zai karɓi kyautar Shehu Muhammad Nabi Yasir radiyallahu anhu a gobe. Sannan wanda ya zo na ɗaya zai karɓi kyautar Khalifa Shehu Muhammad Ibrahim Yas daga hannun Jami'ar Ansar. Sannan Jami'ar Ansar za ta yi masa naɗi a gaban mutane ta yafa masa a baya. Shine gwarzon makarantar diwani na wannan shekara a Najeriya. Sannan daga baɗin Allah ya kai mu, tsarin zai koma cewa za a fara daga grassroots, daga can jihohi, kila ba daga matakin nuna gaba sai sun gama tantance na ɗaya a wurinsu, shi za su aiko shi nan ya zo ya wakilci jiharsa insha Allah. Sakatare, a wannan shi na wani gabatar alƙalai haka aka yi, alƙalai sun ce haka aka yi, saboda haka muna godiya da damar da aka ba mu.
Alhamdulillah. ‘Yan uwa masu girma, to
Ka tsaya in gama ai ban sauka ba. Muna godiya da damar da aka ba mu, kuma Allah ya saka wa dukkan wanda suka halarci wannan zama da alkhairi.
gabatar inda muka samu mutum biyu waɗanda suka yi kunnen doki su za su karɓi ja'iza ta uku. Sannan da Malam Mahmud da Malam Mustapha Hamza ɗan Azare da Malam Muhtar Jibril su ne suke da ja'iza ta uku ta Shehu Muhammadu Al-Aqib Inyas. Sannan sai mai ja'iza ta biyu, Malam Mahmud Mai Diwani Abuja, shi yake da ja'iza ta biyu ta Babul Amni a Sheikh Muhammadu Amin Wakilu Da'din. Sannan sai ja'iza ta farko ta Al-Khalifa Al-Shaykh Muhammadu Mahi Ibn Sheikh Ibrahim Inyas, wadda Malam Salisu shine gwarzon shekara kuma gwarzon diwani. Mai girma biyo ka jaye saboda baka fafata ba wallahi. Baka fafata ba. A yan uwa, ba abun mamaki ba ne. Kowa kamar yadda na faɗa ya ci wannan kyauta kuma ya yi abin da yake ya ma ci kyauta. Amma fitar da waɗannan bayan Allah da ya yi saboda irin hikimar shi, to muna godiya ga Allah, kuma dukansu mun san hidimarsu a cikin diwanin Maulana Shehu Ibrahim, don haka babu abin da ya mamaki. Gwarzon shekarar mu Rabi'u Sheikh Ahmad Tijani ne, ya tashi a ɗakin Maulanmu Khalifa Sheikh Ahmad Tijani, ya masa hidima, ya tarbiyyantu a ɗakin shi yake wa diwani yana saurare. Saboda haka ba abun mamaki ba ne abu in ya kasance haka. Da wannan ne za mu gabatar da gwarzon diwani na musabakar diwani ta farko a Najeriya, Saidi Ashekh Muhammadu Sani Suleiman, domin ya karanta mana wasu abiyatu na diwani kamar acceptance na abin da judges suka yi. Su ma alƙalan Allah ya saka musu da alkhairi. Idan ya karanta, sannan shugaban kwamitin tsare-tsare na wannan taro zai gabatar da godiya ga alƙalai da participants da sauran mahadarta, sai mu rufe taro da addu'a insha Allah. Sai di bismillah.
أبرق بدا نحو المرابع يلمع، فهب لامرأ إذ يلمع البرق يدمع. أبرق بدا نحو المرابع يلمع، فهب لامرأ إذ يلمع البرق يدمع. لمحت بوهن ويك هجت صبابة، ورقراق دمع ساعة الحي تهجع. تذكرت أيام الصبا وهي قد مضت، ولم يبق إلا لوعة وتوجع. سقى الله أرضا بالمدينة إنها محط رحال في خرقي يرقع. ديار حبيب الله ووامينه، ديار بها تلفى المرافق أجمع. ديار لمن هام الفؤاد بحبه، وتذكاره للقلب مرعى ومرتع. ديار لأعلى الخلق خلقا وخلقة، فقد كان خير الخلق فخما مفخما، وذا هيبة والمشي فيه تقلع. وأزهر لون أداد العين تزدري بعيني مها عند الخميلة ترتع. وأنجل عين أهدب الشفر واسع جبين رسول الله والخلق أوسع. أزج وأقلى وجه طه مدور، ولحيته كثى وصدر موسع، ومنكبه أعظم به وعظامه ضخام ورفع القد طه المرفع. كذا عضد عبل وعبل ذراعه مرحى مراحة والأنوار تلمع. وسائل أطراف وغير مشلب، عظيم كراديس من الخلق يرفع. وأشنب ثغر إن تبسم ينجلي كحب غمام أو كالبرق يلمع. وهامته عظمى لشعر ترجل، وخافض طرف ساكت فهو يخشع. وأحزانه موصولة بتفكر، وإن قال قال الفصل والحق يفزع. وينظر لحظا وهو للأرض غالبا، يسوق سحابا والملائك تتبع. وجيد رسول الله يشبه دمية، إذا فرق الأشعار يبدو ويلمع. وكاللؤلؤ المكنون والمسك عرفه، فمثل رسول الله لم يحظى مجمع. فمثل رسول الله لم يحظى مجمع. فمثل رسول الله لم يحظى مجمع. وأحلم خلق الله أعدل خلقه، من الناس أسخى بل من الناس يشجع. ويختم للأهلين يخصف نعله، ويقطع لحما وهو للثوب يرقع. أشد حياء وهو يأتي لمن دعا، ويغضب للمولى إلى الحق يرجع. ولم يتورع عن حلال ولو حلا، ولم تلفه في غالب الوقت يشبع. ويركب أحيانا جوادا ومرة حمارا، وحين الراجلا يتقلع. لا إله إلا الله،
الله الله، لا إله إلا الله، الله
الله. كذلك في الملبوس والطيب فائح، يجالس أقواما والأصوات ترفع. لا إله إلا الله، الله الله،
لا إله إلا الله، الله
الله. ويمزح أحيانا يؤلف مرة، وما هاب ملكا قط فالشأن أرفع. لا إله إلا الله، الله الله،
لا إله إلا الله،
الله. وما حاقر المسكين يدعو جميعهم، وبالله مولى الخلق ذا الخلق يجمع. وأكرمه المولى أجل كرامة، وخصصه من للخلائق ينفع. لا إله إلا الله، الله الله، لا إله إلا الله،
الله
الله. وأكرمه المولى أجل كرامة، وخصصه من للخلائق ينفع. عليه صلاة الله ما غر شارق، وظلت حمامات على الغصن تسجع، وما رد ضيق الدار عن ساحة الذي يزخرف أمداحا ويشدو ويسجع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. وآل وأصحاب مدى قول شيق أبرق بدا نحو المرابع يلمع. لا إله إلا الله.
Alhamdulillah, ‘yan uwa masu girma, wannan shine karatun diwani daga gwarzon diwani na wannan shekara. Alhamdulillah, ana sanar da mai namba keke napep 2904 cewa ya bar waya a cikin mota keken, kuma an tsinci wayar. Saboda haka ya kira ko ya zo ya nema domin a bashi wayar shi.
Shi ne.
Nashi ne shi ma mushtarik. Gashi nan, gashi nan.
Alƙalai? Ina suke suno ne? Kawo, kawo, kawo alƙalai.
A'a, mu alƙalai Shehu za ka sa ba mu. Amma kai ma shehi ne.
To a bari, ku bari Shehu ya zo ya kaddamar da shi sai ba ku.
A gama, a gama da wancan. Yawwa.
Yanzu gwarzon diwani na wannan shekara,
Ka ji alƙali da bala'i. Wanga alƙali ya kada.
Ba bare da kai sakatare.
gwarzon diwani na wannan shekara wanda shine ya zo na ɗaya a wannan gasa da aka yi shi ne Sulaiman Salisu
Alƙali ya kada.
Suleiman Salis, gwamnan diwani na ɗaya, ina rigar.
daga jihar Plateau. A Maulana Shehu Muhammad Khalifa يتفضل بتقديم هذه الجائزة، وهي يس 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 وهي جائزة مولانا الخليفة الشيخ محمد إبراهيم يس، ويتم تعميمه أمام الجميع بإمامة.
Shek. A rage, a rage. Allahu akbar congratulations. Ina yake? Rafi.
Kai, me haka? Yau zai mashi rini ne, haka kawai za a yi mashi. Kare ne kuma ba a gani mana.
A buɗa da Allah. Ma Bashir.
Ga shi na Shehu yana sa masa a baya yanzu, kuma zai naɗa masa rawani a ka a matsayin gwarzon diwani na wannan shekara. Sannan a sauran biyu ta ba shi babban riga, ta ba shi kuɗi ₦150,000, ta kuma ba shi wannan la'iha wanda take da'ira ta qadir da kuma certificate. Sannan ɗan uwansa Fatih daga Kano ya ƙara masa ₦100,000, 250,000 kenan. Kuma duk wanda suke kishin diwani ya dace ya zama wato wannan gwarzon diwani sun kana ba shi labari.
A kai dan Shehu ne, shi ne Halifa Amma. Eh, shi jagoranci tawaga. Eh.
أظن أنكم تستحقون بهذه الجائزة، وجزاكم الله خيرا، وكلمة الله معكم، وأنصحكم أن تشكلوا لجان لتصحح كل قصيدة نحويا ولغويا، لأن شعر الشيخ إذا فيه أخطاء يضرنا جميعا. من ناحية النحو لا بد أن تدرسوا النحو. النحو أفضل ما يقرأ ويقتبس، لأنه من كتاب الله المنتظم، هل يستوي المياه منكم هل يستوي البحر والحاصل. إذا عليكم بدراسة النحو واللغة حتى تتمكنوا من معاني قصائد الشيخ. والسلام عليكم.
Saboda haka an buɗe ƙofa, duk mai son ya mishi alheri ko wanda ya san girman Shehu Ibrahim da diwanin shi da soyayyar Annabi, to ya girmama wanga bawan Allah. Duk wanda Allah ya hore wani abu to ya girmama shi albarkacin manzo Allah.
أبرق بدا نحو المرابع يلمع، أذكاره للقلب مروعا ومرتع. عليك صلاة الله ثم سلامه، وهل بعد هذا كله سوف أرجع، سوف أرجع.
Za ba alƙalai.
Alhamdulillah, yanzu za a ba alƙalai alkaja'iza alƙalan da suka yi
Dr. Muhammad Nazifi Bichi.
ba.
Muhammad Nazifi Bichi. Muhammad Mustapha Abdullahi. Abubakar Ahmad Bani. Muhammad Hadi Ahmad Gari. Sheikh Muhammad Hadi Ahmad Gari. Ahmad Gari. Shehu zai mana addu'a. Fatiha ɗaya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Don Allah ƙarfe 7 za mu yi ta wurin taro, za mu fara karatu Alƙur'ani mai ƙarfi tun da wuri. Saboda kada tashi da wuri za su fito, saboda mu tashi da wuri. Don Allah mu fita da wuri. Fita da wuri. Mu fita da wuri. Polo Stadium. Polo Stadium, mu fita da wuri ƙarfe 7. Assalamu alaikum.
To Allah kowa ya sauka daga inda yake, kowa ya sauka.
Don Allah jama'a, duk wanda ba babban bako ba sauka kan gurin nan don Allah. Ya isa masu ɗaukar hoto ya isa. Da Allah duk na kan abun nan su sauka. Jama'a, manyan bakin mu ne nan ko hau kuna bi gaban shehun nan mu lahiya. Kujeri na haya tebur sun cika, don Allah kowa ya sauka. Duk ya sauka. Kujeru jajjaye na bayan manyan bakin mu ba na zama ba ne, duk wanda ya zauna ko ya zauna zai tashi. Don Allah samu wuri a zauna. Muna roƙon ka samu wuri ka zauna. Kai ne saidi, ka samu tebur ka zauna, abinci za a ci. Ya haƙuri. Don Allah ya haƙuri. Don Allah. Don Allah.
عليك صلاة الله ثم سلامه. عليك صلاة الله ثم سلامه، وتشمل أصحاب النبي وآل رسول إلهنا.
Alhamdulillah, mun saurari yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da diwanin Shehu Ibrahim daga jinin.
هذه المسابقة في هذه السنة، وهي الأولى من نوعها، التي إن شاء الله تنوي جمعية أنصار الدين أن تواصل على هذا الطرح. الآن الفائزين وسائر المتسابقين جميعهم والوقوف على فهمه، يعني كما شاهد الذين شاركوا في هذه المسابقة. والآن إن شاء الله سوف نطلب من فضيلة مولانا الشيخ سراج الدين أن يتفضل بتقديم جوائز da kyautar Maulana Shehu Muhammad Al-Aqib Yas radiyallahu anhu. Ana gayyatar Mustapha Hamza Daga Zamfara, jihar Zamfara, da kuma Muktar Jibril daga jihar Kaduna su gabato nan domin karɓar kyautar su a hannun Shehu radiyallahu anhu. A yau da Allahu Akbar, wannan jam'iyyar Ansar Din ta bashi
الاسم الجائزة جائزة الشيخ محمد العاقب بن الشيخ إبراهيم ياسر. بسم الله.
Ta bashi ₦70,000, shi da ya zo na uku da shi da ɗan uwansa Muktar Adam, kuma sannan an bashi wato.
Ke faɗa game da girmansa yake cewa duba ga manyan sahabbai ne da sun ka shigo a cikin ƙasashenmu, khairi ya yawaita riya Alhaji Shehu Sirin Bai ya ishe ka kula, balle imamin Muhadi mai yawan shirya. Duk wani shehi da ka gani Najeriya almashirin Shehu Alhadi ne. Shi Shehu ya aiko ambasada na farko farkon faida domin ya zo ya
The third person has received the cash reward of 70,000 with a plaque and a certificate.
رسول الله وارفع شكايتي، ألا يا رسول الله وارفع شكايتي إليك وأهل ما ترى الأبد سويدا.
A saurara, Shehu ya ce, ya Rasulallahi, ka ɗaukaka kukana zuwa gare ka, halin da nake ciki shine wannan da kake gani, ina matsayin bawanka, shugabantar da ni kan duk wani wanda ba kai ba.
فحاجي وهاج المسلمين آهلته، فحاجي وحاج المسلمين آهلته، عليك فدبت النفس حرا سرمدا.
Shehu ya ce, bukatuna da na sauran dukkan musulmai na miƙo su zuwa gare ka, kuma sai na ji daɗi da na ga ka karɓa, don ka mai da ni ‘yantacce na har abada.
زماني يا دلك الوجه غير مكدر، زماني يا دلك الوجه غير مكدر، أروح وأغدو دائما لن أكمدا.
Shehu ya ce, zamani na mai sakakken fuska ne, wayayye, ba gurɓatacce ba ne, ina wayar gari ina yammaci har abada, ko da yaushe ba na baƙin ciki.
أغادي سبوها عند أفضل مرسل، أغادي سبوها عند أفضل مرسل، ومن برسول الله لم يخشى جلمدا.
Shehu ya ce, ina karin kumallon safe a cikin halarar fiyayyen manzanni, duk wanda ya rataye da manzan Allah kar ya ji tsoron duk wani ƙato.